Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu yau ta cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne na dangane da yadda ake samun hasken fuska, ko kuma mu ce yadda ake amfani da habbatu sauda da kuma man zaitun don samun hasken fuska ta rinka sheƙi tana walwali, musamman don 'yan uwanmu mata. Kuma muna magana ne akan mata masu aure ko kuma wanda suke dab da shirin shiga ɗaki, wato dab da yin auren kenan. Ga shirin nan kamar haka: sai a samu habbatu sauda a dake ta da kulukui, wato garinta kenan. Kuma an samu da kyakkyawa wacce take an dake ta lukui din ma, to ba matsala, an so hakan. Sannan sai a sami man zaitun, a samu mai zaitun sai a gauraya su. Idan aka samu man zaitun aka gauraya su, sai a rinka shafawa a fuskar, a rinka shafawa a fuskar. Idan rana ta ɗan fito haka, wato ta ɗan fara yin zafi kenan, ɗan hantsi ya ɗan ɗaga haka, sai wacce ta shafa wannan haɗi ta shiga cikin wannan ɗan hantsi, wato ɗan zafin ranar nan ya ɗan daki fuskarta ɗan kaɗan, ba da yawa ba. Wato idan ya daki fuskar tata, shikenan sai ta zo ta sami ainihin, wato da zarar wannan rana dan wato dan zafin ranar na ya daki fuskar ta, to dandanan za ka ga wannan fuska tata ta ɗau harama, tana walwali, tana ƙyalli, tana sheƙi. Daga nan kuma mai gida da ya ga fuskar nan tata, to fa shi kenan an san mace shi zai zama kamar wanda wani sammu ko ya sha guba. Sauran kuma labarin mun barwa ma'aurata. Wasalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.